Sojojin Najeriya sun hallaka babban ɗan bindigan nan wanda aka fi sani da suna Mai Hijabi, wanda yana ɗaya daga cikin manya-manyan 'yan bindigar da suka addabi ƙasar tamu ta Najeriya. A yanzu haka mun zo muku da cikakken rahoto da kuma bayani a cikin wannan tasha tamu yanzu yanzu akan kisan da aka yi wa wannan ɗan bindiga wanda ya addabi yankin na arewacin Najeriya, wanda aka fi sani da suna Mai Hijabi. Ga dai cikakken rahoton nan da bayani kai tsaye yana zuwa maka a cikin wannan tasha tamu yanzu yanzun nan ba tare da ɓata wasu lokuta ba. Assalamu alaikum mai sauraro. Barka da zuwa wannan tasha tamu mai suna Kano Hausa News TV. To da Allah, in dai wannan zuwanka ne na farko, ka daure ka dangwala mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Domin hakan shine zai baka damar samun cikakkun bidiyoyin mu da ɗaɗa kuma zafafa a kan lokaci da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon wannan tasha tamu mai suna Kano Hausa News TV da kuke yi a koda yaushe. Godiya ta musamman ga dukkan masu sauraron mu a cikin wannan channel ɗin tamu mai ɗimbin albarka. Kisan babban ɗan bindiga wanda aka fi sani da suna Mai Hijabi, an ɓarke da murna a wasu yankunan a arewacin Najeriya. Wanda ɗan bindiga ne shi ma babba kamar yadda su Bello Turji suke, su Halilu Sububu Kacalla, wanda suka addabi arewacin na Najeriya. Wannan babbar nasara ce da sojojin Najeriya suka samu a wannan aniya tasu da suka ɗaura ta yin yaƙi da waɗannan 'yan bindiga. Wannan babbar nasara ce wacce aka samu wadda babu abin da za mu ce sai dai mu ce alhamdulillah. Mai sauraro, me ra'ayinka tattare da wannan rahoto da muka maka akan kisan wannan ɗan bindiga? Ya kamata a ce kun turo mana saƙonku ta hanyar zuwa ƙasan bidiyon namu ku yi mana comment, domin ku muna yin duba da saƙonninku da kuka saba aiko mana a koda yaushe da zarar mun ɗora muku bidiyon mu babu ƙaƙƙautawa. Ku ci gaba da ziyarta gami da bibiyar wannan channel ɗin tamu mai suna Kano Hausa News TV domin samun ingantattun labaran duniya, labarai daga cikin masana'antar ta Kannywood da kuma labaran siyasa.